Ladabi na biyar kenan, shine wanda na kawo, kabarbarin da ake yi. Daga sadda mutum ya fita gida, kafarka ta hagu ta fito, ta dama ta fito, to za ka fara kabarbari har lokacin da ka isa sallah masalla abin nan fakon idi. Wannan idan sallah ce karama. Da ka isa kuma za ka yi ta yi sai liman ya zo, shikenan sai ka bar kabara, kuma shikenan kabarbari sun ƙare. Amma idan sallar laye ce irin wannan da muke fuskanta, to wa'annan kabarbari ana son yin su tun subahin ta ranar Arfa ake son a yi. Kaga Arfa ta faɗo ranar Juma'a ko? Ko za ta faɗo Juma'a. To tun subahin sallar subahin ta ranar Juma'a za ka fara wa'annan kabarbari, sai ka ci gaba da yi. Cewa sai an kare sallolin farilla ɗaya ake yi, ba wani dalili akan haka, mutane ɗaya ne suke faɗa. Akwai asar ingantacce, Abdullahi dan Umar da sauransu, ko ina yi ake, sai mutum ya gaji ɗaya ya huta. Tun a wannan lokacin za ka fara yi, daɗa ranar da kuma za ka fita zuwa idin babbar sallah kuma za ka ci gaba da yi har ka kai har limai zo, in limai zo sai ka ƙyale. To daga nan kana da dama ko da yaushe ka ci gaba da yi. In baka samu yi a ko da yaushe ba, to duk lokacin da ka sallame sallar farilla ka manta ka biyo da wa'annan kabarbare. Allah ya datar da mu. Abin nan su wa'annan kabarbarin akwai sifofi kamar guda uku waɗanda suka tabbata daga magabata. Na farko shine kamar yadda na faɗa ɗazu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kabarbari biyu. Sannan tahalili la ilaha illallah, sannan kabarbari biyu baya, sannan tahmidi walillahi alhamd. Wannan siffa ta farko kenan. Abdullahi dan Mas'udu haka yake. Sifa ta biyu shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar ala ma hadana. Sifa ta biyu kenan. Wannan da dama siffa waccan ta farko ta Abdullahi dan Mas'udu ita ce mafi shahara, ita ce wadda an ka sani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kabarbari ha uku. Sannan walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar ala ma hadana. Haka Abdullahi dan Abbas yake shi, sifar kabarbarin shi kenan da yake yi. Sifa ta uku shine Allahu akbar, ka shaida Allahu akbar, Allahu akbar kabiran. Na uku sai ka haka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran. Haka Salmanul Farisi yake yi. Wa'annan sahabbai dukkaninsu uku athar nasu ingantattu ne da isnadai masu kyawu cewa suna yin kabarbari a haka ɗin. Ƙari akan wa'anga guda uku to ba a san da shi ba a musulunci. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A sai ladabi na shidda shine mata suna fita da yara, ana zuwa da su wajen sallar idi. Sai in mutum yana da uzuri, mata da yara duka ana zuwa da su wurin sallar idi, ba matsala, illa da sharaɗi mata su yi shige na musulunci, ba irin shige da ake yanzu ba, shiga na nuna ado da kwalliya da an ci an ƙoshi da sauransu. Wannan illa ne. Idan baka iya sa matarka ta yi shiga na musulunci bayan ta sa duk kayan da take sa, ta sa hijabi wanda zai rufe mata har ƙasa, komi na abin da ta sa a tamfarta ko lace ko material ko shadda ba za a gani ba. To in baka iya yin wannan, ka ƙyale matarka gida, kar ka je da ita, kada wajen neman lada a samu zunubi, wurin gyaran doro ka wuya ya kare. Su ma yare da za a je da su, to a kula an je da su a yi ƙoƙari a natsar da su kada su.